Assalamu alaikum warahmatullah. Kuna ji, a duka duniya 'yan ta'adda sun yi kashe mutane a Burkina Faso a duka duniya. Niger ce ta biyar, Mali ta huɗu, inda kenan ƙasashen da suka yi haɗari, ƙasashen da 'yan ta'adda suka yi damuwa a duka duniya, ba Afirka ba. Ku zo mu je wannan labarin. Wata magazine wanda institute ne na statistic wanda ake kiransu Global Terrorism Index suka hido da bayani na 2024, wai suka ce a duka duniya 'yan ta'adda sun yi kashe mutane a Burkina Faso, sannan kuma Mali ita ce ta huɗu, Niger ita ce ta biyar. A duka duniya 'yan ta'adda sun yi kashe mutane a region Sahel, kuma region Sahel a gasunan Burkina da Mali da Niger. Yanzu 'yan uwa, mu mun san region ke mu, mun san ƙasashen mu. Mun ga aikin da Ibrahim Traore yake, mun ga aikin da su General Tchiani da su Assimi Goita suke don su kare ƙasa. Mun ga aikin da sojawan mu suke. Wannan Global Index Terrorism ke institute ne ko kuma magazine ne wanda ya ƙirƙira ta wani ɗan Australia ne. Ku diba daga can uwa duniya, wani ɗan Australia ya zo yana ba mu labarin wai cikin gidajenmu, ta ya zamu yarda? Sannan kuma shi wannan bawan Allah ba sabka yi ba wai Sahel region, a'a, suna tattara information ne, statistic na harkan electronic, sannan kuma da bayani da ake ba su na kashe-kashe, na ciwon mutane da sauransu. Su ne suke ba kansu labari, su ne suke yada kansu. Wannan 'yan uwa, mu gane da cewa ƙarya ne, yaudara ne. Mu mun san Sahel. Ta ne yanzu ku zo ku faɗa mana a ce Niger, Mali, Burkina Faso, Nigeria ta yi su zama lafiya? Ku zo ku gaya mana, ba wai muna zancen wani abu ba ne. Ta ne yanzu za a ce wai Burkina, Niger da Mali, Syria ta yi su zama lahiya, Afghanistan ta yi su zaman lahiya, Somalia ta yi su zaman lahiya, su Yaman sun yi su zaman lahiya? Kama ma yi maganan ƙasashe da ake yaƙi, su Gaza, su Sudan, su Yaman da sauransu. Wata irin yaudara ce ake so a kawo ma ɗan Afirka a nan? Sai mu gane. Region kinmu na Sahel region ne cike da zinariya. Region kin West Africa, Afrique de l'Ouest, a duka duniya ya fi ko'ina yawancin zinariya. Har suna mamaki, akwai bayani da suke yi da turawa, suna mamakin wai shekara ɗaruruwa ana ta hiddo zinariya a wannan region ya ƙi ƙarewa. Sannan kuma IAS Sahel kenan yanzu sun kubce, suna so su yi tahiya su kaɗai ba tare da turawa ba, ya zamanto a hannunsu ne suke kontrolan arzikinsu. To Bature ba zai taɓa yarda da wannan ba. Baturan America, baturan Europe, baturan Australia, dukansu ra'ayinsu ɗaya ne, dukansu suna diba su. Kenan dole sai an sama Afirka wani tunani a cikin mu mu 'yan Afirka, mu yarda da cewa wurin nan namu fa akwai haɗari, akwai tension, akwai rashin zaman lafiya, tunda daga lokacin da sojawan mu za su yi ƙib na minti ɗaya, a zo a ɓata mana wurare, kuma a aiko sojawan su NATO, sojawan su Union African, sojawan su wane ne sai da yawo, don su zo su ce za su zamna, za su kawo zaman lafiya. Su kuma mun san duka za su zo ne su kare wuraren nan saboda zinariya. A ba ma zancen uranium da petrol, zinariyan da take Afrique de l'Ouest wallahi ta yi zinariyan da take a duka duniya. Su tura sun sani, mu ba mu sani ba. To ɗan Afirka anan ya kamata mu waye, mu yan Afirka ya kamata mu tashi. Yawanci 98% statistic kenan na lahiya, na ci gaba, na wane ne wanda turawa suke bamu, su ne suke tsara su, suna bamu su yanda suka ga dama, yanda za su yaudare mu. Wannan Global Index gashi nan ta hito tana cewa wai a duka duniya ba inda ake kashe mutane kamar Burkina Faso. Wane ne dan Sahel wanda ya sani da zai yarda da wannan ƙaryan banza? 'Yan Nigeria, mun ga wata jarida ta hito wai har suna yaɗa labarin suna jin daɗi. Wannan kayan kumya ne a ce akwai jarida wanda mutane ne suna tunani, suna hankali, ba robot ba da ake programan su, su yarda da wannan labarin. 'Yan Afirka mu farka, 'yan Afirka mu tashi. Sojawanmu suna da aiki. Sojawanmu, ko manyan sojawanmu grade masu mulkin ƙasa, ko kuma sojawanmu na daji, akwai aiki a gabanku. Ku Allah ya kama muku, Allah ya kare ku don ku kare ƙasashenmu. Duka sojawanmu na Sahel, wannan sojawa 5,000 kin da aka sa don su daga kare Sahel, wala ya kamata a ƙara lumka su 10,000 in za su iya komawa sojawa 50,000. Haɗarin da yake gabanmu haɗari ne babba. So ake second ɗaya mu ɗan huta ko mu ɗan manta, a tada mana tarzoma. 'Yan uwa, wannan shine bayanin da yake faruwa. Ana yi mana yaƙi médiatique.
Ana yi mana yaƙi wanda ake so a ɓata sunayen ƙasashenmu don sauran ƙasashe su gani da cewa ba su nan. Idan ku lura, wannan harkan da ake cewa ƙasashen nan namu sun yi kowane ƙasashe terrorism, wannan in kun yi dogon nazari abu ne wanda zai hana sauran ƙasashe wanda suke so su yi investir a cikin ƙasa kenan ba za su zo ba. Mun gani ƙoƙarin da Ibrahim Traore yake na cewa ya bunƙasa arzikin shi, a yi investir, a buɗe masana'o'i. Mun gani tare dai abin da yake ko. To in an hiddo irin wannan bayanin, in akwai wasu kamfani ko kuma wasu ƙasashe wanda suke so su yi investir a ƙasar Ibrahim Traore, ba za su je ba, za a hana su, za a ce musu ƙasa ce cike take da terrorism. To kuma ba zan je in zuba kuɗi na ba in investir a ƙasa inda babu zaman lahiya. Ku dai yanayin yaƙin da ake mana. Mu ci gaba da addu'a, 'yan uwa. Matsala gare mu babba wanda ake neman a tado mana tarzoma a Sahel, a hana mu ci gaba, ba don komi ba, don kawai shugabanninmu sun ce sun kafa AES, suna so su ta yi da ra'ayin kansu, suna so arzikinmu mu ne zan mu zaɓi wa zan mu saida ma, wa zan mu yi mu'amala. Wannan abu ne wanda ba gyara. Sauran mutane, sauran ƙasashe mun san su, wanda su suna so kullum su zo su kwashi arzikinmu kusan ma kyauta. Mu yanzu mun ce zan mu saida da valeur da mu muke so. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.